Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Jabir Mustapha Sambo ke fata kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sabbin alƙalumman masu ɗauke da cutar corona a Turkiyya sun zarta na China, inda annobar ta soma bulla. 'Yan sanda a Canada sun kama wani mutum da ya shiga 'yan sandan, inda ya harbe mutane da dama a yankin Nova Scotia. Ko a Mozambique, jami'an tsaron ne suka yi wawan kamu, inda suka cafke wani kasurgumin mai sayar da ƙwaya bayan shafe shekaru 20 suna neman sa.
Gidan sarautar Korau ya kahu garin Maraɗi cikin shekara ta 1816.
Har yanzu ita ce ke iko birnin Maraɗi.
Sai ku gyara zama don jin tarihin masarautar Katsina Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar a filin amsoshin takardunku. To haka ma muna tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duka-duka sai na karanto muku labaran duniya. Sabbin alƙalumman masu ɗauke da cutar corona a Turkiyya sun zarta na China, inda annobar ta soma bulla. An samu kusan mutum 4,000 da suka kamu da cutar a cikin awa 24, wanda hakan ya sa adadin ya zarta sama da mutum 80,000 saboda corona. Haka ma sun sha alwashin cike giɓin da aka yankewa sauran ma'aikata na albashinsu. To amma akwai yiwuwar idan aka dawo fagen daga, 'yan wasan su samu ƙarin albashi. Ƙasar Italiya ce ke bin bayan Amurka wurin samun mace-mace sanadiyar cutar COVID-19. Su ma 'yan wasa a sauran ƙungiyoyi da ke Italiyar sun aminta da zabtare albashinsu don taimakawa ƙungiyoyinsu samun sauƙin halin da suka shiga. An dakatar da gasar Serie A a farkon watan Maris, kuma an shirya gasar a watan Yuni. Masu saurare, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Canada sun kama wani mutum da aka yi amanna ya yi shiga irin ta 'yan sandan, inda ya harbe mutane da dama a Nova Scotia. Kawo yanzu ba a iya tantance ko an samu asarar rayuka ba a cikin waɗanda ya harba a yankin Portapique. 'Yan sanda sun umarci jama'a da su kulle gidajensu yayin da ake ci gaba da sintiri a yankin. Hukumomi sun gano cewa baya ga kayan 'yan sanda da ya amfani da su, haka ma motar da yake ciki irin ta 'yan sanda ce. An maida wani kasurgumin mai safarar ƙwayoyi ɗan ƙasar Brazil gida domin yi masa shari'a daga ƙasar Mozambique.
The alleged drug baron, known as Firmino, had been on the run for more than 2 decades.
Wakilin BBC ya ce wanda ake zargin kasurgumin mai sayar da ƙwaya ne, an shafe shekaru 20 ana neman sa da laifin safarar ƙwayoyi tsakanin ƙasa da ƙasa, inda yake jagorantar ƙungiyar PCC da ta shahara a Brazil. Haka ma ana zargin sa da safarar hodar Iblis da kuma makamai daga ƙasashen Bolivia da Paraguay zuwa Brazil. A yanzu wani jirgin mayaƙan saman ƙasar ɗauke da gwamman 'yan sanda ya ɗauke shi daga birnin Maputo na Mozambique zuwa Brazil ɗin. Hukumomin sun fahimci cewa Mr. Aparecido, da aka fi sani da Firmino, ya yi tafiye-tafiye zuwa nahiyar Afirka da kuma kudancin Amurka kafin a kama shi. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya ta ce ba za ta sa dokar hana zirga-zirga ba duk da bullar cutar corona a jihar. Gwamnatin ta bayyana cewa ya zuwa daren Asabar, ɗaya daga cikin mutum biyu da ke jinyar corona a jihar ya samu sauƙi, har ma an sallame shi. Gwamnan jihar Bala Muhammad shine mutum na farko da aka tabbatar ya kamu da cutar kafin daga bisani wasu su harbu. A filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, kwamishinan lafiya na jihar Bauchin Dr. Aliyu Muhammad Mai Goro ya bayyana wa Fauziya Kabir Tukur dalilin su na yanke wannan shawara, amma ya fara ne da yi mata bayani kan matakan da jihar ke ɗauka don hana yaɗuwar cutar ta COVID-19.
Dama mu a nan Bauchi muna da ciwon Lassa fever wanda muke ta ƙoƙarin mu ga mun kawar da ita.
Wato zazzaɓin lasa kenan.
Yawwa, zazzaɓin lasa. Kuma kin san da lasa da corona da waye duk dangin viruses ne. So duk matakan da ake bi wajen kulawa duk matakan iri ɗaya ne. Saboda haka sai muka faɗaɗa wannan kwamiti ɗin, muka ce to ya kamata mu shigo da ita COVID-19. Saboda haka mataki na farko sai muka fara zuwa shi filin jirgin sama na tarayya da yake nan jihar na Bauchi. Muka je muka fara tantance duk wanda suke shigowa cikin garin Bauchi, muna ɗaukan wannan temperature nasu, muna kuma ba su wannan hand sanitizer ɗin, abin wanke hannu, suna wankewa kafin su shigo garin Bauchi. Daga nan sai muka je dajin Yankari, saboda akwai masu zuwa wajen buɗe idanu da shaƙatawa. Saboda haka ana samun baki. Nan ma muka je muka inganta tsarin, ya kasance tun kafin ka shiga za a duba wannan zafin jikin naka, a kuma baka wannan abin shafawa a hannu ka shafa. Sannan muka je gurin da ake tonon ma'adinai da kuma duk inda jama'a suke taruwa, aka yi faɗakar da malamai da su majami'u a coci da waye, a tabbatar cewa ana kulawa wajen rage cunkoso da kuma wajen kulawa da tsaftar hannu da na muhalli. To wannan matakan da muka fara daga farko har zuwa lokacin da shi shugabanmu, gwamnan Bauchi, ya kamu da wannan ciwo, wanda tun daga lokacin da ya kamu da shi kuma muka ci gaba da faɗaɗa ayyukanmu domin mu tabbatar wannan cuta ba ta yaɗu a duka cikin garin Bauchi ba. Sai kasance kwamiti namu muka kafa ta wajen kwamiti ko kuma kaso-kaso wajen kashi bakwai na ma'aikata wanda suke aiki akan wannan tsari na ciwon COVID-19. Akwai kashi na farko wanda su ne suke kula da masu jinya, wanda muke ce musu case management. Su wa'annan su suke kula da jinyan wanda suka kamu da COVID-19. Su kuma akwai likitoci ne da ƙwararrun ma'aikatu wanda suke lura da wa'annan marasa lafiya. Akwai kuma kashi na biyu wanda muke ce masa surveillance, ko kuma masu zuwa idan aka ce mutum ya kamu da wannan ciwon, za a je a samu duka danginsa da abokansa, duk wanda ya mu'amala da shi, a tantance a tabbatar cewa bai kamu da wannan ciwo ba, ko kuma in ya yi mu'amala da shi a bashi wannan tsawon sati 2 ya zauna waje guda har sai ya wuce wannan zangon kyankyasan da ita wannan COVID-19, kamar yadda muka sani kwana 2 zuwa kwana 14. To bayan sati 2 in bai nuna alama ba, shikenan.
To na ji duk a matakan da kake ambatowa, Dr. Aliyu, baka ce jihar Bauchi ta ɗauki matakin hana zirga-zirga kamar yadda wasu jihohi suka ɗauka ba? Menene dalilin haka?
Bayan wannan matakai kusan guda bakwai ɗin, abin da ya shafi faɗakar da jama'a. To a wajen faɗakar da jama'a ana sanar da jama'a kan cewa a rage cunkoso. Ana faɗa a gidajen rediyo, ana faɗa a talabijin, ana zagawa kuma a cikin gari da motoci masu ɗauke da wannan na'ura na amsa kowa ɗin nan. Ana sanar da jama'a cewa a rage cunkoso. Abin da ya sa mu a jihar Bauchi ba mu rufe mun hana kowa zirga-zirga ba, saboda abubuwa ne ba su wuce guda ɗaya ko biyu ba. Na farko, kamar yadda sauran ƙasashe, jihohi aka ba su wannan tallafin wanda za ka taimaka mutum in ka hana shi fita. Mu gaskiya ba mu samu ba a jihar mu ta Bauchi. Kuma ƙarfin mu bai kai yadda za mu killace kowa sannan mu zo mu ɗauki komi mu baka, saboda ma'aikatan mu yawanci kashi 60 zuwa 70 sai sun je sun nema abin da za su ci a ranar. To in ka hana mutum fita, dole ka samu masa ɗan wani abu da zai rage masa wannan raɗaɗin na rashin fita ɗin. Saboda haka sai muka ɗauki shawara kan cewa a killace iya yankin mu na jihohin mu guda wannan wanda muke suke kewaye da jihar mu ta Bauchi, a hana shiga da fita. Na biyu, a rage cunkoso, ko ɗaurin aure ne kar ya wuce mutum shida ko mutum bakwai.
Amma mutane suna bin wannan dokar kuwa? Suna ɗaukar waɗannan shawarwari?
To, kin san ita doka daban, binta kuma daban. Wannan doka an faɗa jama'a su bi saboda a taimaki juna. To amma kin san ɗan adam, wani duk yanda za ka yi in ka ce masa kar ya yi kaza, to a lokacin ne zai so ya yi. Kuma ita wannan cuta har yanzu jama'a akwai wanda ba su yarda da ita ba. Amma mu da muke kimiyyance kuma mun tabbatar kan cewa wannan cuta gaskiya ce, muna ci gaba da faɗakar da jama'a su gane wannan cuta da gaske ce. Kuma duk lokacin da wannan cuta ta shigo cikin al'umma, barnan da za ta yi ya wuce duk yadda muke tunani. Mu a Bauchi gaskiya ba mu yi wannan sakacin tun farko idan an ce kana da wannan ciwon kawai mu ce ka je gida ka zauna sati 2 ba, killace ka muke. In mun tabbatar wannan ciwon na jikinka an gwada, za mu je mu killace ka ne ko kana da alama ko baka da alama, har sai lokacin da aka tabbatar ka warke. Saboda haka kullum faɗakar da muke da jama'a, faɗakarwar da muke faɗa wa jama'a shine su kula wajen cunkoson nan. Akalla a samu mita 1 zuwa mita 2 tsakaninka da mutum. In mutum yana da tari ko wani mura, ya samu inda zai je a bincika domin a bashi magani. In kuma ciwo ne kayi mu'amala da mai ciwon wannan COVID-19 din, akwai lambobi wanda muke sanar da jama'a, kuma duk an zazzaga ana faɗa wa jama'a su kira, sai mu aika mu su zo su duba ka, a maka tambayoyi, a ga cewa ka je ka wata ƙasa ne ko ka je ka wani jiha ne wanda suke da wannan ciwon, ko ka yi mu'amala da wanda yake da wannan ciwon, saboda a yi sauri a ɗauki sample ɗinka a gwada, domin in kana da shi a killace ka, in baka da shi kuma a duba ainihin ciwon da ya dace a baka magani. Amma wannan duk abu ne a wannan zango ɗin. In ta kai matakin da za a iya rufewa, shi shugabanmu gwamnan Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad shi yake da daman yanzu da zai ba da daman a ce a rufe ko kar a rufe. So in kin lura, shi yana duba abubuwan ta fanni da dama ne, baya so ya takura wa al'ummar da mutanen da ƙasar Bauchi, kuma mu kuma muna ba shawara dole a kula kuma yadda ciwo ba zai yadu ba.
To duk da cewa gwamna baya so ya takura wa al'ummar jihar Bauchi, amma idan aka tsaurara matakai su za su amfana. Akwai wani hukunci da aka ware da ake yi wa waɗanda misali suka saba dokoki ko kuma suka ƙi ɗaukar shawarwarin da aka bayar na barin tazara ko kuma na rage cinkoso?
To kamar yadda nake bayani, shi ka kafa doka daban kuma ka aiwatar da shi daban. Idan muka lura cewa ko sauran ƙasashe jihohin da suka kafa wannan dokokin, za ki lura mutane suna karya ta. Ya danganta a dokar mu ta Najeriya, akwai dama da aka bayar kan cewa idan mutum ya karya wannan dokan ka kulle shi ko ka je ka masa wani hukunci. Wannan duk abin tambaya ne. Kaso jihohi kuma suna kafa nasu dokokin wanda za su iya bi. Amma mu abin da muke faɗa shine a halin da muke ciki yanzu a Bauchi, mu a kimiyyance ba mu damu a killace ba. Amma ka killace, mu yanzu a Bauchi ba mu da mutum ko ɗaya da ya mutu akan COVID-19. In mutane suka zo suka mutu akan yunwa, menene alfanunsa? Ina so mutane su fahimta tsarinmu da na Turawa daban ne, kuma dole mu fahimci wannan. A ƙasar Turai zaka ce kowa ya zauna, ka san lamban gidansa, zaka kai masa agaji, zaka kai masa taimako. Yanzu ki duba a jihohin da suke killace kansu, mutane sun fara tarzoma, mutane suna fitowa da makamai suna sassara mutane, yan sanda sun harba wani, an buge wani. To yanzu a jihar ma COVID-19 bai kashe mutum ba, amma saboda zanga-zanga wani ya mutu. Me amfanin sa? So mu muna bin abin mataki-mataki ne. Ba mu damu ba inda za a rufe ko da wata 2 ne, to amma akwai abin da za ka ajiye mutane su ci na wata 2. Mu dai abin da muke ƙarfafa wa gwamnati shine abu jama'a a sanar da su da wasu shugabanninmu na coci da malamai da 'yan kasuwa, a ci gaba da faɗakar da su wannan abin fa dole sai ana nisa. Wannan COVID-19 ɗin nan, in ba za ka yi mu'amala da mutum ba tsakanin mita guda, za ka wanke hannunka, ba za ka taɓa fuskanka ko hancinka ko bakinka ba, sai wahala ka kamu da ita.
Dr. Aliyu, asibitoci nawa ne a jihar Bauchi za su iya karɓar masu fama da cutar corona?
Mu a nan jihar Bauchi abin da muka yi shine mun inganta asibitocinmu ne wanda ko da bayan COVID-19 mutane za su je su sha magani, samu na'ura na gwaje-gwaje da kuma kayan aiki. Akwai asibitin da muke cewa na General Hospital da yake Bayara, shi dama gurin infectious disease ne ko cututtuka masu yaɗuwa. Mun gyara gado guda 130 wanda dukansu an gyara su, an sa kayan aiki wanda za a iya kwantar da mara lafiya da yake da ƙaramin ciwo wanda bai tsanani ba. Daga lokacin da ciwon ya tsanani kuma muna da asibiti babba a kusa da shi na abin da muke cewa Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital, shi kuma akwai gado 120, sai a ɗauko ka sai a kawo kana. Daga nan ana baka magani. In mutum ciwon sa ya tsanani ya wuce kwanciya a wannan ɗakin, sai akwai kuma ɗakin da muke cewa na ICU ko ɗakin taimako na gaggawa wanda ake ba da na'ura mai numfashin nan wanda muke ce masa ventilator. To a wannan ɗakin muna da gadaje su kuma guda 10 da mashin ɗinsu wanda duk an gwada suna aiki. Jira muke in an samu mara lafiya a sashi, amma mu a nan jihar ta Bauchi har yanzu ba a samu wanda ma ya kai wani matsayin da za a sa a nan ɗakin ba. Sannan akwai asibiti da gado 200. Su wannan gadaje 200 in ta kama wannan gadaje 250 sun cika, za mu kwashe sauran majinyata da suke cikin wannan asibitin mu kai su ƙananan asibitoci na cikin gari, sai mu ɗauke wannan asibitin gaba ɗaya a yi wannan jinya masu COVID-19 a ciki. Idan ta wuce wannan, kaga kenan ya fi ƙarfin mutum 450. To matakin mu na ƙarshe shine sai mu ɗauki stadium ko indo da muke da shi a Bauchi a yi ɗaka da za a sa mutane a wanda za a ci gaba da jinyace su. Ba ma fatan ma a zo wannan lokacin. A arewa da Bauchi akwai Federal Medical Center da suke Azare, akwai ɗaki 60 da aka ware, ko da mutane sun fito daga wannan yankin za a kwantar da su a duba su. Sannan akwai asibitin Toro wanda yake yamma da Bauchi, shi kuma wannan asibitin akwai gadaje guda 100 wanda yanzu ana ƙoƙarin a inganta su, ba a gama ba, da kayan aikin su da komai wanda za a iya killace mutum a wannan wajen. So a tunaninmu wannan tsari da muka yi na gadaje guda 700 zuwa 800, muna tunanin insha Allahu za su ishe mu har zuwa wannan halin da ake ciki. Kuma a yanzu da muke miki bayani, muna da kayan aiki wanda ma'aikata za su sa je su ga marasa lafiyan nan. Na a taƙaice majinyata marasa lafiya 50 muna da kayan aikin da za mu yi manajin yanzu a ƙasa.
Mun tanadi wannan. Wannan kuma da taimakon jama'a ne da kuma taimakon masu taimaka mana. Ba mu samu taimako ko ɗaya daga wajen federal government wanda ake raba wannan, wanda aka ba irin su Lagos da su Ogun. Mu ba mu samu ko ba har yanzu, amma muna nan muna jiran tsammani Allah ya sa a tuna da mu a kawo mana wannan agaji.
Kwamishinan lafiya na jihar Bauchin Najeriya, Dr. Aliyu Muhammad Baigoro, a hirarsa da Fauziya Kabir Tukur kan cutar corona a jihar. To idan kuka tafi sashen mu na intanet a bbchausa.com, mun wallafa muku ɗimbin labarai kan cutar corona ɗin. Akwai labarin da ke cewa an yi kuskure wurin jana'izar Abba Kyari. Hukumomi a Abuja kenan inda suka yadda da cewa an tafka kurakurai a lokacin gudanar da jana'izar. Sai kuma labarin da ke cewa mutum 10,000 sun kamu da cutar corona a Saudiya. Haka ma akwai labarin wani malami a Kaduna da ya ce zai gudanar da tafsirinsa daga gida. Idan kuka shiga za ku ji, za ku ga kowane malami ne. To yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da shirin yamma daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Imam Saleh.
Masu saurare, Imam Saleh ke fatan ana hutun ƙarshen mako lafiya a shirin amsoshin takardunku na wannan makon. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da muka yi muku tanadi. To a yau dai za mu fara ne da saƙon da ya fito daga Alhaji Hassan mai waya kan giwa, da ya ce BBC, ko me ke kawo ciwon ƙoda? Sannan menene gaskiyar cewa shan ruwan sanyi na kawo shi? Dr. Alhaji Abdu wani ƙwararren likita ne a Najeriya, ya kuma yi wa abokin aiki na Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
To ciwon ƙoda dai kamar ciwo ne na kowane irin ɓangare na jikin mutum. In aka ce ciwon ƙoda, abu magana ce babba mai faɗi da take nufin cututtukan da yake samun ƙoda. Kuma raba cutukan da suke samun ƙoda into waɗanda suke samu na ɗan lokaci kankani wanda ake kira acute kidney injury, ko kuma wanda suke dan daɗewa fiye da wata 3 wanda ake kira chronic kidney diseases. Sannan kuma bayan wannan akwai cutukan da ake gada na ciwon ƙoda, sannan kuma akwai waɗanda ake ɗauka ta ɓangaren kamar cututtukan ƙananan halittu wanda ake kira infections, sannan kuma akwai cutukan da akan an girma sanadiyar rayuwa suke iya kama mutum. Saboda haka cutukan ƙoda suna da yawa.
Wane ne ya fi yawa a yankinmu nan na kamar Najeriya ko Afirka haka?
To ai idan babban dai magana da ake yawanci da idan ka ji ana maganar ciwon ƙoda wanda kuma yake ya dami al'ummar duniya gaba ɗaya, yake sa ake kashe kuɗi da yawa, shine chronic kidney disease, wato ciwon ƙoda da ya wuce wata 3 a jikin mutum, wanda kuma yawanci ciwon nan akwai wasu cutuka da suke kawo shi kamar ciwon hawan jini da ciwon siga da wasu cutuka da ake samu a wanda suka fi ƙarfi a nan ta Afirka ko wasu Sahara Afirka, infection da ke chronic kidney, chronic glomerulonephritis, da kuma waɗanda ake ɗan gada kamar su adult kidney disease. Yawancinsu idan suka ƙarshe sukan kawo chronic kidney diseases, wanda shi yin har ya kai ƙarshe da za su daina aiki, mutum yana buƙatar ko a canja masa koda hanyar yin dashe ko kuma ya ci gaba da yin dialysis, wato yadda ake tace
Wankin koda da ake faɗa haka.
koda Yawwa, shi ne. To wannan su ne chronic kidney diseases, su ne kuma a hakikanin gaskiya ake suke tafiya suke yaɗuwa sosai a yanzu a duniya.
Kamar wato ciwon koda ne da wato zai yake ya ci ya ki cinyewa haka.
Cinyewa, eh, da shi a wata ukun nan yawanci tafiya yake ta yi baya tsayawa, kuma a har yanzu a yadda ne muka bayani cutukan da yawa suke kawo shi. To a har yanzu ba a samu magani da guda ɗaya da za a ce zai iya warkar da mutum daga chronic kidney disease ba. In har ya fara.
Akwai wasu nau'ikan abinci ko magunguna haka da yake haddasa wani nau'i, yake haddasa ciwon koda baya ga wannan nau'in da ka faɗa?
Ƙwarai kuwa, a ɓangaren yawanci misali magunguna akwai magunguna da ake magana kamar magungunan ciwon jiki da ake kira non-steroidal anti-inflammatory drugs, kamar su ibuprofen, su cataflam da sauransu. Duk wannan takan kawo ciwon koda wanda yake da ƙarshen sa zai zama kana dialysis ko a yi maka dashen koda. Sannan kuma a abinci ba za a iya cewa guda ɗaya wannan yana kawo cutar koda na chronic kidney disease.
Misali, yawanci masu ciwon hawan jini da masu ciwon kidney disease da na chronic kidney disease ana cewa su daina amfani da gishiri da yawa a abincin misali.
Yau akwai kamar ana iya kamuwa da waɗannan nau'ika biyu da ka ambata kuma a warke ba tare da watakila abin ya yi nisa ana wankin koda ko abin a ce sai ya kai ga dashe ba?
To, gaskiyar magana, a yanzu dai a halin da ake ciki a duniyar likitocin koda, har yanzu babu wani magani da zai hana ci gaban cutar koda idan ta faru, sai dai zai iya rage ta sosai, amma ta daina ta warke gaba ɗaya, gaskiya har yanzu ba a samu wannan ba. Iyakaci dai misali a cutar koda za ta iya faruwa ta dalilin kumburin prostate da ake cewa na idan mutum ya ɗan girma prostate ɗin yana kumbura, so ya kan toshe hanyar fitsari, wannan dalili ya sa mutum ya samu ciwon koda. To idan ya samu ciwon koda, wannan idan aka cire wannan prostate ɗin zai iya warkewa. Amma bayan da irin waɗannan, yawanci gaskiya kamar su diabetes, su hypertension, su chronic glomerulonephritis, su adult polycystic kidney disease sun fara, yawanci ba sa tsayawa gaskiya.
To likita, mai tambayar kuma ya ce menene gaskiyar cewa shan ruwan sanyi na kawo ciwon koda?
To, gaskiyar magana, ruwa ko kuma yanayin ruwa na sanyi ko zafi ba shi da wata alaƙa cikakkiya da cutukan koda. Sai dai a ruwa zai iya misali zama gurɓata da wasu sinadarai a ƙasa kamar su lead, su cadmium da sauransu da za su idan suna da yawa a cikin ruwan za su iya kawo cutar koda. Amma shi ruwan kamar yanayinsa na zafi ko sanyi ba shi da wata alaƙa. Sai dai kuma cutukan koda akan iya ce maka ka dinga shan ruwa da yawa ko kuma ka rage shan ruwanka depending on me ya same ka.
Ya danganta da abin da ya samu.
Yawa, amma gaskiyar magana a cewa ka dinga shan ruwan zafi ko ka dinga shan ruwan sanyi ko ka daina shan ruwan sanyi ko ka daina shan ruwan zafi, gaskiya ba shi da wata direct alaƙa da cutukan koda.
To sai in ce Hassan mai waya kan giwa, da fatan ka gamsu da wannan amsa da ka ji daga bakin Dr. Alhaji Abdu, ƙwararren likita a Najeriya. To sai mu je ga tambaya ta gaba da ta fito daga Sani Lurwanu daga Jamhuriyar Nijar, da ya ce BBC ku bani tarihin Katsina Maraɗi, wato gidan sarautar Katsina Maraɗi. To domin amsa wannan tambaya dai, abokin aiki na Audu Halilu ya tuntuɓi Farfesa Ado Muhammad, shugaban jami'ar birnin Tawa da ke Jamhuriyar Nijar.
An yanke ma daular Katsina cibiya a Durbi ta Kusheyi, tunda nan ne aka samu gidan sarauta na farko na Durbawa, wanda shi ne ya yi sarauta tun daga kahuwar daular Katsina har zuwa shekara ta 1445 da Muhammad Korau ya tumɓuke gidan sarautar Durbawa ya kafa gidan sarautar Korau, wanda gidan sarautar na Korau shine ya maido da hedikwatar sarautar Katsina a birnin Katsina cikin ƙarni na 15. Kuma wannan gidan sarauta na Korau shine ya yi milki tun daga 1445 har zuwa 1807, shekarar da guguwar jihadi ta kakkaɓe gidan sarautar Korau daga birnin Katsina.
Ana iya cewa dama kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, masarautar Katsina ta kasu kashi-kashi.
Katsina da guda ce, ta ƙunshi tun daga Mashi iyaka da Daura ha Katsinan Maraɗi, ha Kanan Bakash, ha Tasawa, ha Age, ha Gazawa, har Madarunfa. Wasu ma suna cewa hatta kai arewacin Agadas, amma dai ba wannan zance muke yi ba. Kuma kaga an ka ɗauko da yamma tun daga Kiyawa hatta kai
kudu tun daga Malumfashi.
Ta ƙunshi su Malumfashi, wato Katsina kenan ta tsakanin 1445 zuwa 1807, inda 'yan jihadi suka kakkaɓe gidan sarautar Korau.
Daga cikin waɗannan gidajen masarauta, wane gidan masarautar Katsina ne ya kafa masarautar Katsina Maraɗi?
Gidan sarautar Korau ya kahu garin Maraɗi cikin shekara ta 1816 zuwa 17.
Su ne suka je cikin yankin arewacin Katsina, wato babbar Katsina, sai suka je cikin yankin ta Maraɗi suka kafa daular nan ta gidan Korau wadda aka sani ita ce ke iko har yanzu, ita ce ke iko birnin Maraɗi. Su ne suka kafa gidan sarauta wanda ake mulki yanzu a birnin Katsina, bai gusa ba. Kahin jihadi an samu gidan sarauta biyu, da na Durbawa Da na Korau. Yanzu kuma wannan gidan na Korau, wanda ya gina wannan gidan sarautar ta birnin Katsina ta yanzu ta Najeriya, shi ne ke sarauta Maraɗi. Su ne suke sarauta Maraɗi, su ne suka kafa birnin Katsina, su ne suka yi masallacin Gobarau, gare su ne aka samu unguwan Masanawa, waliyai mayya-mayya kamar su Ɗan Masani, kamar su Ɗan Takum, kamar su Ɗan Marina da sauransu. Su ne suka yi gidan Galadanci, su ne suka yi gidan 'Yan Ɗaka, su ne suka ba sunan birnin Katsina ƙohohinta, kamar ƙofar Ƙaura, kamar ƙofar Durbi, kamar ƙofar Kwa, kamar ƙofar 'Yan Ɗaka, kamar ƙofar Guga. Don haka ko an ƙi ko an so, akwai dangantaka tsakanin wannan gidan sarautai na Korau wanda ya je Maraɗi ya kafa gidan sarauta irin na Korau can wurin, kuma cikin wani yanki na babbar ƙasar Katsina, ana cewa babbar ƙasar Katsina.
A lokacin ɗaukacinsu addini guda suke, wato bori da tsahi, ko Musulunci ko kuma Kiristanci?
Dukkansu musulmi ne da Kirista, amma musulmi sun yawa, amma akwai Katsina Kirista a Maraɗi, akwai Katsinawa Kirista a Malumfashi, a birnin Katsina da sauransu. Ba a yankewa a ce dukansu musulmi ne, a'a, akwai Kirista ko da 'yan tsirarai ne Katsinawa, kenan wasu abubuwa sun sauya kaɗan. Su ne wannan gidan sarauta ya ba Katsina girmanta, har ta kai tana da hasumiyar Gorau, har ta kai tana da jami'o'i mayya-mayya, kamar jami'ar Ɗan Masani, kamar jami'ar Ɗan Marina, kamar jami'o'i dai da yawa. Har ita hasumiyar Gorau ɗin zaman jami'a take, masallaci ne, hasumiya ce, kuma jami'a ce. Kaga akwai dangantaka ta tarihi, ta al'adu, ta jama'a da ta addini yasa dangantaka tsakanin Katsinan Maraɗi da ta birnin Katsina, ko in ce Katsina 'yan jihadi, yasa ta yi ƙarfi sosai, tunda akwai abubuwan da ba a iya gogewa, sun riga sun zama jiki, sun zama al'ada. Ko da kayan jihadi aka yi su, bayan jihadi ana aikin su, kuma akwai abubuwa wanda aka ƙirƙiro cikin jihadi kuma yanzu ana aiki da su. Akwai abubuwan da Turawa suka kawo, bayan zuwar Turawa su ma sun shiga da sun haɗa mutane.
Farfesa Ado Muhammad kenan, shugaban jami'ar birnin Tawa da ke jamhuriyar Nijar. Da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin na amsoshin takardunku na wannan makon. Imam Saleh da na shirya shirin na gabatar ke cewa mu huta lafiya.
To an gaida Imamu Sale, wani sako na cewa hakika cutar corona gaskiya ce, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Don Allah jama'a a bi shawarar masana lafiya kan wannan cuta. Sako daga Mustapha Muhammad Difa a jamhuriyar Nijar. To muna maraba da waɗannan saƙonni naku. Masu sauraro, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shi baki ɗaya.